Alaikum salam. A'a, wa nake gani a nan? Me kika zo ɗauka gidana? Ina tambayar ki.
Ki yi haƙuri, wurin ki na zo.
Wurin wa, wuri na? To wallahi baki isa ba, yi waje. Ki waje na gaya maki.
Dan ya Rasulullahi, ki yi haƙuri. To ni yanzu in ba gare ki na kawo kuka na ba, gurin wa kike son in je saboda Allah?
A gurin mijinki, ina mijin naki wanda kika sa ya fige ni, ya zage ni, ya yi man tijarar tsiya, ya wanke ni soso da sabulu da na je gidanku. Na kai maki guzaran arziki, kika sa na fito da tsarabar tsiya. Ni ko? To wallahi ki waje tun da arzikinki.
Dan Allah da Annabi, ni dai ki yi haƙuri ki saurare abin da nake son gaya miki dan Allah.
Hey, yarinya, wa ya gaya maki lahira ana dan wake? Ai dama na gaya maki, dama na ce sai kin neme ni. To kin ji na gaya maki, na faɗa maki sai kin nema. In an faɗa maku magana kun mai da mutane mutanen banza, har ma kin rasa kin sa ma inda nake so in zauna ma ba ma ne nan na zauna ba, na ruɗe. To yanzu ina so ki gaya min abin da ya kawo ki gidana.
Dan Allah da Annabi ki manta da wannan. Kin gani dai tun da dai Allah ya rasu ƴan nan ta koma ma Ubangiji. Tun lokacin nan wulakanci da irin na duniyan nan ba wanda ba a ma a wannan gidan.
Allah na gode maka, gara da aka yi haka, aka yi yunwa halin kowa ya fita. Ai ni abin da na hango maki kenan tun da fari. Ni ga ni, ni kawar mamanki, an daɗe shekara da shekaru iyaye da kakanni, na ga za a ɗauko maki jangon abin da zai cuce ki, na ɗauko gyale na na zo gida na gaya maki, kika yi man kika sa aka zage ni. Dama ni na san na faɗi maki cewa abin da babba ya hango wallahi ko yaro ya hauri mun tsiwa baya hango shi yarinya. Kuma ba abin da ban ji ba in gaya miki, da haihuwarki da haihuwar kishiyarki da mutuwar yaki da aka sa mai ya ta yanke mata cibi ta dingila har ta kai koma lahira. Saboda haka ba abin da ban sani ba, yanzu kuma da me aka zo?
Ni dai yanzu ni dai a gaskiya wannan dan Mansur shi ne ya tsone min ido. Dan saboda duk abin da za a yi da ko meye za a yi, baban Mansur wallahi kaza ya kaza me. To kin gani dan saboda ni an gani ban da na dan ne shi yasa ake min irin wannan abubuwan.
Abin da na gudan maki kenan, na je in sa ki a hanya kika kauce, ke daɗi miji. To ai duk wanda ya ce miji uwa ne ko uba ne wallahi ya mutu maraya, in gaya maki. Amma duk da haka ni wallahi alƙawarin uwa da uba, wallahi ni Allah shi jikan azumi, saboda ita ba zan iya yadda ke ba. In Allah ya so ya yarda kuma ba komi.
Ki yi haƙuri da ni zan wuce.
Ki tafi gida sai bayan kwana biyu. Mu je in raka ki. Yaran zamani an ce muku gashi gashi, ku ce ku ba haka ba. Ai abin da babba ya hango wallahi mu yaro ko ya hauri mun tsiwon Zariya ba zai hango shi ba. Sai an jima ki gaida gida, ni na koma daka. Tabbatar ta mara kunya.
Kande! Kande!
Na'am.
Delu! Delu! Yau, kai, da fara gani. To, abin da ya sa kuka ga na kira ku yanzu lokaci ya riga ya wuce. Ni ina ganin ba abin da ya kamata ku yanzu banda ku haɗa kanku.
Ni ba wani na ba na wannan wani irin magana ne? Wannan wani irin magana ne? In kana son kai magana da ni, ka kira ɗaki na mana kai magana da ita, kuma can kai can magana da ita. Kuma kawai ani da ka aure kafin ka aure ni ba haka aka yi ba. Kawai ni yanzu Ba mu ba mu.
Ki yi haƙuri.
A ai lokacin da na je nake ta abin sharrin shedan ne. Surutun da na je ina ta yi ai sharrin shedan ne.
Ni ba
Delu, Delu, Delu.
Malam, ka yi haƙuri, ka bi ta a hankali. Insha Allah za mu ci nasara.
To shi kenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
Ni zan fita.
To sai ka dawo.
Allah ki dan gaba da ita.
To Allah ba da sa'a.
To madalla.
Yawa.
To da na fita. Tun da nake son gaya ma wannan magana.
Wace magana ba?
Akwai wata yarinya da Allah ya jaraban da santa, Bilkisu. Amma akwai wani yaro da ya sata zuciyarta tuntuni, ya tafi da imaninta. Wai sunansa Jamal ne ko wane ne ne?
Kamal. To ita yarinya me take so?
Akwai abin da take so, tana tare da wata tattabara ko da wani lokaci takan bala'in santa.
Tana son tattabaran sosai?
Eh.
To kai kuma sai ka nemo abin tantabaran take so sai ka kawo mata domin ita ma ta ba tantabaran. Kaga ta hanyar nan da ka ba tantabaran nan abun nan za ka ƙwace ta daga hannun shi wannan gaye.
Yawwa, to in Allah ya ni kuma zan gwada. Insha Allah ni ko zan nuna mata wannan tattabaran.
Ana da ana kwalliya ne. Ya gajiya?
Ba gajiya.
Gashi, da Allah zan je in ɗan watsa ruwa.
Da Allah ɗauki ɗan nan ki tashi ki ban guri. Rashin kunya ne haka nan za a faɗo min ɗaki ko sallama babu?
Na yi sallama ji ne baki ba.
In riƙe miki shi na kama da boye-boye gidan ku ce? To fita ki bani guri.
Abincin ki za a kawo miki nan ne ko ki?
Ai ana niyan bani abincin ba sai an tambaye ni ba. Kuma ba da yunwa kika zo ka tarar da ni a nan gidan ba.
Allah ya baki haƙuri.
An kuma ba yi haƙurin ba sai a yi yaya da ni.
To ka ji abin da ya faru. To ni abin da ya bani mamaki a kai, ya kamata duk wani abin da ka san za ka yi tsakanin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma kalla.
Bismillahir rahmanir rahim.
Salamu alaikum.
Ina gajiya.
Ina lafiya.
Lafiya? A'a, alhamdulillah.
Madalla. Ya iyali?
Gona kake?
Malam kalla. An buga da kai an barka.
A'a, da saura.
An buga da kai an barka malam kalla.
Yaya gida? An buga lafiya? Ina mutum?
To shiru dai.
Eh.
A shiru dai.
To wataƙila dai yana can ya biya wajen hayaniyar tasa. To, a gora.
Ina da ruwan kalla.
Abin da ya kawo ni, na zo ne don in yi maka godiya. Allah ya saka da alheri. Dukkanin shawarwarin da aka bani a game da maganar gidana, to na bi su kuma na ga fa'idar abin. Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Amma matsala ɗaya. Ita kuma Delu nema take yi ta bi sahun Kande irin yadda Kande take da.
Malam kalla, abin da nake so da kai, abin da ya sanya ita kanta ta yi laushi ba don wani abu ba ne saboda wannan kishiya ta kai mata.
Allah boda.
Allah ba. Idan ka ga ba ta yi laushi ba, maza ka basgi faskare ka dinga azama ta zan ji doko.
Boda.
Allah ba. Wannan shi kadai zai sanya ta ta yi laushi.
Amma kai me to baka da hankali wallahi.
Ka kai tsaya To.
Wannan ba shawara bace malam kalla.
To.
Ina so ka gane kai musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za mu zauna da iyalanmu, wato matayenmu. Ya karantar da mu yadda za mu zauna da ƴaƴan da muka haifa ma. Ya karantar da mu yadda za mu zauna da makwabta da sauran abokan arziki.
To kai da kake goro bai ka sani akan maganar iyalai? Eh, kai da kake goro.
Gaba ɗaya moɗa yana nuna shi bai ma san kai moɗa kana musulmi kuma a wa'annan shekaru na kai baka san haƙƙin aure ba.
Shin menene ka sani ka akan maganar iyalai da kake goro? Duk faɗin falon nan naka kai kaɗai na cikin shi. Malam kalla ƙara mata wannan kishiya kawai sai sanya ta yi sauƙi. Saboda haka wannan ma ka sake ɗauko mata kishiya na wajen naka ka maka mata. In ba za ta ba kai na gaya maka kawai maganar na jidoko kar ka mance na jidoko tsakanin gare ta kawai.
Moɗa zai kai kai baro.
Ko kuma goro zai kai.
Bilkisu tana nan?
Eh, tana nan.
Tana dubo mai ta. Ce Ahmad ne.
Wai ta ci tana zuwa.
Ok, na gode, kin ji? Sai an jima.
Yawwa.
Ga ƙawata mai sunanta Asabe.
Ok, ina gajiya?
Ba gajiya kuma Ahmad ta ƙalau sannu.
Hajiya Bilkisu.
Ya kwana biyu.
Ya ƙalau. Na ci miki alƙawarin da muka yi da ke. Kin ji? Bara na ɗauko miki.
Wai wai wai. Kai, na ji daɗi.
Gashi. Sai ki je ki dinga bata.
Na gode.
Ita ma tana ji don ta dinga tuna soyayyar mu ko?
To.
To, Ni zan koma.
Na gode. Kai, na gode sosai.
Sai gobe da yamma Allah ya Allah.
To Allah ya kawo.
Zan kina kula da ita, ne kula da ita ba.
Ah, to ba komai. Na gode. A gaida gida. Sai an jima. Sai an jima.
Sani, da Allah ɗan kula min da shi. In je in yi aiki, ya hana ni aiki sai kuka.
Maimuna! Maimuna!
Ya za a fi yaro haka shi kaɗai na ta kuka? Ko tsinto shi aka yi a irin wannan? Me yasa kike barin sa a nan gurin?
Tare da yaya na bar su.
Ya, ina yayan take?
Ni ma ban san inda take ba, amma wata tana gadin, bari in kira ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yaya ta hakan bai dace ba, na yi sallama bai ki amsa ba, na je yaron bai ki ɗauka ba, sannan ni fa ban ga dalili ba. Na riƙe
Fari ne Aisha tawa, ke da ita ya kuka ɓatawa, bayan ba hakan kuka sabawa, an san ko akan ta ɗasawa, neman ta da ke muka zantawa.
To ai dole in nuna haushina, don ni ban daɗa na cikin kaina, ka fifita santa a kan sona, ‘yan uwanka ma ba sa sona, kar ka damu da na yi kishina. Duk abinci bai wuce tsami ba, sai dai in ba a tsama hannu ba, igiyar da duk ba a tafka ba, dukanta ba ta isa ɗauri ba, tsalle-tsalle bai karɓi gurgu ba.
Mai gida, tsaya in faɗa ma dai, in ka samu matar ka tai daidai, sai ka kori dillaliyar nan dai, ba mu jituwa har in sai dai, ka na shigar ta gidan nan dai.
Oh, na fuskanta halin ku bakinan ku mata, a gidan nawa za a yi min wuta, ke dai je ki kan da ke tankata, dan Allah ku shirya in huta. Annabi yana gargaɗi gunmu, mu yawaita ƙaunar junanmu. Allahu ya ce wa atasimu bi hablillahi, mu haɗe kanmu. To ni ba faɗa kaf a danginmu, Aisha ki daina yawan wuta, dan Allah ku shirya in huta. Ki yi nazari Aisha tawa, kar da ki zamo mai gaggawa.
Wuran da lafula kalu wasa barni farso, wasa barni farso. Wuran da lafula kalu, wuran da lafula kalu, wasa barni farso, wasa barni farso.
Sannu. Sannu boka.
Ba a sallama a gidana.
Yi haƙuri.
Ba a sallama a gidana.
Yi haƙuri, ban sani ba ne, ba zan kuma ba.
Me ke tafa da ke?
Ni dai dama abin da yake tafa da ni. Dama uwar gida ta ce kishiyata ta matsanta min, ta hana ni sakewa da walwala a gidan. Shine na zo don Allah ka taimaka min. Ko ta bar min gidan ko kuma ta haukace.
Komo daga nan, komo daga nan. Zan ba ki magani.
To.
Hello, Yakubu. A wanke motocin? Ok. Ni ma ga nan zuwa yanzu insha Allah. Ga nan towa.
Ka jira ni ina zuwa.
Ga nan yanzu yanzu nan insha Allah. Ka ji? Ta.
Sai yaushe?
Eh, insha Allah gobe da daddare zan zo, kin ji?
To.
A gaida mutane.
Eh, to za su yi. Sai an jima.
Thank you.
Waye wancan kuma? Ya zo wajen ki.
Amin.
To me tsakanin ki da shi?
Me tsakanina ne?
Eh.
Kamar ya?
To me kashi wajen ki?
Ni ba mace ce fa.
Ke mace ce? Ke? Ba da ke muka magana aure ba ne? Ba ki san magana in ta kai wajen iyaye har ta girma aka ce an kai kuɗi kuma ba sauran tsaya da wani ba. Za ki zo ki tsaya da shi?
Ka fa san abin da nake.
Kamar ya kin san abin da yake.
Ba da ni ba magana ni da kai ba ne, magana aure ni na san abin da nake ba sai ka.
Wannan ba magana ba ce. Kin ji? Kenan, ke abin da ke ga zai fishe ki.
Yawwa. Kina ji ko? Kin ga wannan. A cikin wannan roba filin ɗin nan a nan ciki zaki zuba mashi. Kina ji ko? Kada ki yadda wannan sai ya kwana ya wuni sannan zaki sa a ciki.
Wannan ɗin kenan.
Eh, amma duka gaba ɗaya zaki haɗa ki sa mashi.
Duk a lokaci ɗaya.
Duka a lokaci ɗaya ne to dama ya za a yi a raba. In? Ai ya kamata a yi su duka gaba ɗaya. Ki mai da hankali. Ki mai da hankali.
To amma kina ganin an bashi ba za a iya ɗagowa ba?
Wani irin ɗagowa? Tun da ba da bashi ba ne abin zai kama shi. Sai ya ɗan ɗauki lokaci. Har ma ki gama kujuba kujuba da shi. Uwar shi ta ansa ma kila ma ya kwana ya wuni. Sa'ilin nan wannan abin ya aiki. Ai ba da sha ba ne maganin zai kama aiki. Kullum kina yin abu kamar baki da wayo?
Na gode.
Haba. Ai ya isa ki saba da wa'annan al'amura.
Assalamu alaikum.
Nan da zuwa.
Yawwa. Yawwa. Bismillah.
Nan da zuwa.
Yawwa.
Na? Sani.
Ba ni abinci.
A ai na kan dai kan daga abinci.
Eh to. To ai sai ki zo mu ci kawai.
Kai ha ba
A'a, ku tsaya da Allah. Ina nawa abincin?
A'a, ai naka yana kicin wannan na kan dai.
To.
Eh.
A ki sa hannu mu ci.
Haba haba. Ai ni na riga na tuna tun.
To ni dan Allah ko cokali ɗaya ne ki in ya so ki bar min ni zan cinye sauran.
A'a, ke ai wannan wani irin munafunci ne da gulma da tsugudidi, me kike nufi? Me kike nufi da tabara a ci ba?
Wai kan dai? Kina so ki ci gaba da hura mun wuta ne ko mene haka?
Allah sarki malam. Ni ina roƙon arziki dan Allah ni ko loma ɗaya ta yi na wannan abincin in ya so ta ma bashi haka nan ni zan cinye.
Delu.
Na'am.
Ci abincin.
To, yo me a cikin abincin me? Haba, abinci ko? Ai zan ci yanzu kuwa, yanzu zan ci abinci ko in ba ki abin nan. In dai abinci ne dai. Abinci ba? Ƙwarai.
Ba za a yi haka.
To ka gani ko? To ka gani ai? Ka
Yanda ba zan ci abincin nan ba, ke ma ba zan baki ki ci ba.
To tunda ba za ki bari ke ki ci abincin.
A'a. Ni ba zan iya bari ta ci wannan abincin ba saboda ni yanda na ganta tana zuba magani.
Ba za ina zuwa. Ina saurara, saurara, mai menene?
Tana zuba magani a wannan abinci. Ubangijin rahama ya sa in na koma ga Ubangiji na in ga annaba haka. Wannan ganin ido na na gani.
Delu.
Na'am.
Wai ni ta Kande, me yasa zaki so ki nemi ki ƙara hura wuta a cikin gida ne? Me yake nufi ne haka?
Malam, yanzu fa na fi mallaki hankalin kai. Idan ban sasanta tsakaninka da amarya ba, ba ko zan wargaza ba.
To. Wannan ai shinkafa ce ko?
Eh.
Na san dai kaji suna cin shinkafa.
Eh, ƙwarai, ba shakka.
Amma Kande, idan kajin nan suka ci abincin nan, ya zama da ba abin da ya same su, to bayan sakin ki zan yi sai na ɗauki da hukuma.
Na'am. Na amince.
Ke kuma Delu.
Na'am.
Idan kajin nan suka ci abincin nan har wani abu ya faru, ke ma bayan sakin ki zan yi sai na haɗa ki da hukuma. Kuma na ga alama wannan karin sai na zan hada da duka. Ana nema mai yi ma hujjar cikin gida.
Kai haƙuri malam, ba za a kai ga haka.
Ina zuwa.
Malam, malam. Tsaya ka ji, tsaya.
To, ina jin ki.
Kande, Kande, dan Allah dan Annabi ya yafe musu malam, dan Allah ku yafe da wallahi tallahi. Ni kada na saka magani a jiki wallahi malam, amma dan Allah dan Allah wallahi ba zan kuma ba. Dan Allah ku yafe Dan Allah dan Annabi Kande ki yafe ni dan Allah.
Zuciya biyu ba da mun wallahi. Wallahi in dan gani ne ba komai malam, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ina roƙonka. Ka yafe mata, ka yi haƙuri.
Wallahi aikin shedan ne wallahi wallahi.
Abin ya hana kuma ana yi da kisa kuma?
Wannan abin da na gani ne da idona. Shi ya sa.
Wallahi sharrin shedan ne.
Ka ƙi yin bacci ko? Na rasa wanda zai ɗaukan mun kai ga baban Kadina. Daman shi ke faman man da kai.
Ah, Maimuna.
Sani.
Yawa.
Ya gajiya, na ga kin je ɗaki kin yi kwanci.
Kawo shi, kawo shi, kawo shi.
Daman ko na rasa wanda zai ɗaukan min shi. Bari in je kicin.
To ba kuma ai za mu shiga cikin ma da shi. To ai ma ba laifinka ba ne. Maimuna! Maimuna!
Wallahi na je kusan gama. Yana kuka ne?
A'a. Kawai ina son je in wanka ne ce in baki.
Wanka kuma?
Eh.
Ba kin yi wanka ba?
Eh, ina dai son ƙara ne.
Bari mu je ɗaki.
Amma dai da magana ne da kuma kuɗi. Akan wannan saurayin da ake kawo. Saurayi na? Eh, saboda na ji kwana biyu shiru kuma gashi duk an riga an biya kuɗin an yi komai. Kuma gashi duk ƴan nan ƴan uwa duk zai zama mana abin kunya a gari.
Ya kawo sadaki? Ko an ɗaura mana aure? Kin ga abin da ya zama dole, kin ga yau in aka ɗaura mana aure ko ya kawo sadaki kuma ya kawo sadaki ne sai dai an ɗaura mana aure kafin hana ni tsaya da wani, kina ji? So wai batun waya a zage mu a gari ko me wannan bata taso ba. Duk ma wanda ya zage mu hakkin mu ya ɗauka.
Tunda ba sadaki ya kawo kuma ba ɗaura mana aure aka yi da shi ba. Ni ki bar wannan magana.
Ya dai ba zan bar wannan maganan ba. Saboda duk abin da ya shafe ki ya shafe ni, ko ba haka ba ya?
Eh, gaskiya ne, amma dai gaskiya irin wai magana wai a hana ni tsaya da wani, wannan bata taso ba. Sai ya biya sadaki an ɗaura mana aure za a hana ni tsaya da wani. Kina ji? Allah ni ki ɗauko min wani zancen kin ji.
Yawwa, to ni ina ganin zan jira wannan mashiririci. Ayyo, Allah aiki a aiki kaɗai.
Ina nan ina ta karatu.
Malam, zan wuce.
Za ki tafi? Ba wani abu ko? Ok.
Ba komai.
A da lafiya.
Sai kin dawo. Mai gida, dama ina da wata magana da kai.
To kuma kina daga kwance, eh? Haba Maimuna. Ko sai na miki taken ne? Mai idanuwan zinare. To Allah jinki.
Gaskiya ana yawan kawo min surutu kan cewa ba unguwa take zuwa ba.
Ki tashi ne?
Eh, ana kawo min yawan surutu kan cewa tana zuwa gidan dillaliyan nan.
Dillaliya? Wacce dillaliya?
Wacce ta taɓa gaya min kwanaki lokacin da na zo.
Wadda na taɓa kora daga gidan nan?
Ita.
Kina da hakikanin wannan magana ko kuwa?
To ni dai ban da tabbas.
Shikenan.
Ina ba?
Sai na dawo.
Kwana biyu dai.
Wallahi.
Ai tun da na ji ki shiru na san dai komai lafiya lau.
Ina fa lafiya. Ina fa lafiya. A gaskiya ni dai ban bashi maganin nan ba. Maganin da kika bani ban bayar ba. Dan ganin ne yaron nan bai da haƙƙi cikin wannan lamari.
Wannan yarinya ga kinan ne dai. Yanzu wannan maganin da na baki, ki ba yaron shi ke na sai ya gagare ki. Me amfanin wannan a ta kuɗi an so abu kuma ki ƙi yin shi? Kuma an gaya man lalle lalle kina aiwatar da wannan abu, komai zai wanzu zai yi daidai. To yanzu yaya kike so?
Gara dai a saman mun wanda za ta haukace ta bar gidan. Ni wannan zai fi min sauƙi in ta bar gidan, kin ga duk tashin hankalin nan da ake yi, kin ga komai ya ƙare.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ai in Allah ya so ya da babu komi. Ai mai nema na tare da samu. In Allah ya so ya da ba komi, ki kwantar da hankalinki. Sai a koma akan ta din ai.
Ni dai bari in zo in tashi in tafi, tunda ce mai ne za ni unguwa kuma ya ce min kan in dai.
To da ma yadda ya mai ya ce za ki zo gidan nan. Wannan fikakken miji na ke zo ya ta min tijara. Mu je ina.
Ina gyalan naki?
Na ma mance. Ha, ina sauri.
Ai wallahi haka fa muka yi.
Kada ki damu, ni ce uwarki, ni ce ubanki a garin nan, wallahi sai mun ga bayan yarinyar.
Ke, kya riƙa leƙe mana.
Kin ji na gaya.
Ah. Ai ke babu ruwanki, ki sha kuruminki. Wannan bankaɗaɗɗiyar marar kirki marar mutunci. Ashe haka za mu da ke Aisha? Kin zama Usailamatul Kazzabi. Kin zama sarkin makaryata ta duniya. Ki ce mun zaki gidan iyayenki da yake bankaɗaɗɗiya ce sai ki biyo ki to gidan dillaliya. Kin bi dillaliya kenan, dillaliya ta bi iska. Haka za mu da ke ashe? Kina so ku ki ga na ƙasa Salihu? To wallahi tsakanina da ke Allahumma tafatsini ni bankaɗaɗɗiya sallaman miya ta lasassiya. Zaki mun shiru ko kuwa? To wallahi turmi ne ni, duk wanda ya zo zan iya daka shi. Ga miki gaskiya.
Sai yan nan kama hanya. Ni dai dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri ki daina zuwa gidan nan. Ni dai ba ruwa na, kada a sa ni bakin duniya.
Ai sai dai Hajiya, sai dai tafi Ko ki shiga kiyakiya ko ki ba ta.
Mu je. A'a, a gidan ka zata. Wallahi gidan ka zata ne. Bi mijinki. Ku tafi kuma ni dai kada ki ƙara zuwa gidan.
Banza kina yawo da wani tukunyan hanci kamar kashin mijini.
A'a.
Sai leƙe.
Suru mai siri ɗan sarmaɗake yake hari kyakkyawa.
Suru mai siri ɗan Salma da ke yake hari tawa.
Suru mai siri ɗan sarmaɗake yake hari kyakkyawa.
Dube ni ki kara, ki kara, ki kara kallona. Na zo da bishara, bishara, ki share shingena. Ki duba tsarina, ki ƙirga takuna, na yi kama da mai wuri.
Idan da halarci, halarci ba za ki manta ba, na bi ki da naci, da naci ba za ki kosa ba, ban zo da wasa ba, ba zan ji daɗi ba, in dai za a min hari.
Wai go ki gano ni, gano ni, ki daina tankawa. Wai go ki gano ni, gano ni, ki daina tankawa. Akwai ki da launi, da launi irin na kyasawa. Ki daina tankawa, ki rinka sharewa, kura ba ta sambari.
Da danki ba ni ne, ni ne ki ƙara kallona, ko da a gari ne, a gari ne mai boza sunana, ki duba kyawuna, idan kina sona, kar ki kula da mai hari. A'a.
Da haka tsune, tsune, mu hangaro guna, duk wanda ya ganni, ya ganni, ya san akwai ƙauna. Kamar abokina, Ahmad rakin raina, sannu ku dai da ƙoƙari. Karan wani tako, da ya ku biyo ni, ku ji ni in ba ku labari. Amsa gare ni, gare ni mai buɗe min sirri. Kowa ya zo nazari, ko in ba ku gari, wai shin wane ke hari?
Ani a fagen so, a bar so, na zarce dandakuwa.
Ni na zama tsuba, ki duba na ƙara kullewa.
Ka daina gigiwa, Ahmadu kyakkyawa, ya ka taho mu je gari.
Suru mai siri, ɗan sarmaɗake yake hari, wayo.
Suru mai siri, ɗan Salma da ke nake hari tawa.
Jaye can suru mai siri, ɗan sarmaɗake yake hari, a'a.
Assalamu alaikum. A'a, Kamal.
Ina ka?
Ya na ganka haka?
Wallahi yarinyar nan ce take haɗa min zafi. Wato kwata-kwata kwana biyun nan na rasa kan yarinyar nan. Kullum yau sabon abu daban, gobe sabon. Wato yau ɗin nan ma idan ka ga wangan da ta caccaɓa min ɗazu a filin polo sai kai mamaki. Wallahi tallahi.
Ka san wani abu? Ni ban ga dalilin da zai sa ka yawaita damun kanka ba. Hmm? Ka ga iyayenta dai mutanen ƙwarai ne. Idan sun ce eh, in dai har sun amsa maka, to babu abin da zai sa su juya ma baya.
Haka ne.
Ka gane ko? Saboda haka ka daina damun kanka, ka tattara komi ka bar wa Allah.
Na ji an ce babanta ya aiko yana kira. Wallahi tun da aka faɗa min kawai tunanin wani abu nake gabana faɗuwa yake. Saboda ni wai yana son gani.
Ya aiko yana son ganin ka? To, ƙila ma abun ya zo da sauƙi. In dai su suka aiko cewa suna son ganin ka, insha Allahu alheri za ka gani.
Allah ya yarda.
Ka je kawai kanka tsaye.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Ka gani a waje na san kana ciki.
Wallahi kai Kai dai kawai bari kawai.
Lafiya, ina za ka haka kan san?
Ai baban Bilki ne ya aiko a kira ni.
Baban Bilki?
Eh.
Ta yi yare kenan.
Allah ko?
Wallahi in ka jan kira mutum ai alheri ne.
Shikenan, bara na sa hula ta auke na bata a mota ashe.
Kun iso ba? Abin da ya sa na aika na ce ku zo, na kira ku ne saboda wata 'yar matsala. A Balki? Balki?
Na'am.
Kamar Ahmed, abin da ya sa na aika ku zo ba don wani abu ba ne, don saboda wa'ansu abubuwan da suke gudana dangane da ita wannan yarinya. Kamal, kai ka fara neman wannan yarinya, kuma yau ya rage kwana 7 a ɗaura muku aure, wato rana wata yau kenan. To amma sai aka samu wata 'yar matsala. Balki, ga Kamal ga Ahmed, me kika gaya mana?
Na ce ba na so.
Hmm?
Na ce ba na so.
Ba ki son wa?
Shi
Shiwa?
Kamal.
Yanzu wa kike so?
Ahmed.
Hmm?
Ahmed.
Ahmed kike so? Ka ji Kamar. Bayanin da ta mana, ta yi bayanin cewan ita ba ta yadda a ɗaura aure da kai ba, wanda take so Ahmed. To wannan abu da ya faru, ina son ka taushi zuciyanka, ka kuma yi haƙuri, ka mai da komai ba komai ba ne, ka mai da wannan abu muƙaddari ne. Kai kuma Ahmed, da ta ce kai take so, ba ni son wannan abu da ya faru ya zama abin cece ku ce a cikin gari, a dinga rigima da juna, ba na so, ba na so. Sannan kai Kamal, ina son sanar da kai akwai wata 'yar matsala ko akwai wani wasiya wanda mahaifinta kafin Allah ya karɓi ran shi ya yi bani, ya bani amana cewa don Allah don annabi kada a yi mabalki auren dole, sai wanda ta ce take so shi ya kamata a ɗaura masa aure. A bisa wannan dalili shi ya sa mu muka amince da wannan canji da aka samu. Ka ji da kyau? Sannan kai Ahmed, tunda kai take so, yanzu sai ka je ka turo iyayenka don a yi maganar sadaki a kuma ɗaura aure rana wata yau.
Amma alhamdulillah, ni dai ina ɗan magana. Dama can ina so mun tattauna da ni da ita, to Allah bai yi ba. Ni dai ina da mata har da yaya biyu. To shi yasa ka ga wannan faɗa tun yanzu, kar abin ya zo lokacin kuma a tsaya na tangarɗa.
To Ahmed, bayanin kana da mata da 'ya'ya biyu, ai wannan bayani ne tsakanin kai da ita. Kuma ko kana da mata uku ne da 'ya'ya, ita ce ta huɗu? Wannan matsalar ku ce. Ta yi ji Balki yana da mace da 'ya'ya biyu.
Baba, ni ina da ɗan magana. Ina da magana.
Me maganan ki?
Ni gaskiya baba, in har ka yarda, shi kuma Kamal ya amince, na ɗauki alkawarin zan share masa hawaye.
Kamal, ka ji abin da ta ce?
Na ji.
Ka amince?
Na amince.
Kana son ta?
Ina son ta.
To idan ka amince, ina son ka je ka turo iyayenka, saboda za mu yi maganan sadaki, kuma in Allah da za a ɗaura aurenta rana guda da na Balki.
Allah ya taimaka.
Ke kuma Safiya, kare mutunci da kika yi man, Allah shi miki albarka. Allah shi miki albarka.
Sai dai dama na zo ne da magana biyu. Na farko, kiran da kake mu. Na biyu kuma, ina so dama na maka bayani idan an gama biki da Allah ya sa abin ya yiwu da ita, za mu tafi da ita saboda an maida ni aiki Saudiya. Duk da dai sai na bi ta London, za mu yi sati 2 sannan mu wuce can, zan koma can da zama. To ya kama dole sai da mu tafi da ita. To amma tunda da ita Safiya abin ya yiwu, dole za ta ɗauki hotuna, in an gama biki sai mu tafi da ita.
To kin ji Safiya, za ki ɗauki hoto, za a tafi Saudiya. A je a yi zauna da Larabawa ko? Ke ma kin zama Balarabe.
Kande.
Na'am.
Da ke da wato gaskiya fi sabilillahi lokaci yayi da ya kamata ni da ku gaba ɗaya mu haɗu, mu nutsu, kuma mu ci gaba da zama na amana da adalci a tsakaninmu. Irin abubuwan da duk suka faru a baya, to sun riga dai sun wuce. Babu abin da ya kamata mu wa juna in banda mu yafe wa juna. Kuma Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu.
Malam, dan Allah dan Annabi, kurakurai na da na yi maka na baya da kuma wanda zan maka nan gaba a cikin rashin sani, dan Allah ka yafe mu.
Ba komai.
Yaya Kande, dan Allah dan Annabi, duk kurakuran da na yi a baya da kuma wanda zan yi nan gaba cikin rashin sani, dan Allah ki yafe mu.
To Allah ya yafe mu gaba ɗayan mu.
Amin.
Ni ma kamar yadda kika ce, ni ma zan roƙe ku gafara, amma zan fara da mai gidanmu. Ni ma akwai abubuwan da na yi da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Dan Allah ina roƙon ka yafe min.
Ba komai.
Haka ke ma ina roƙo dan Allah ke ma ki yafe min.
Ba komai.
Haka ne ma da can baya.
Me ke tafa da ke?
Ai ni boka zan gaya maka gaskiya, magani fa bai yi ba. Dan kaga gobe fa za ta tare. Ka gani?
An gama, kin zo inda za a warkar maki da cuta.
To ka kun ji abin da ya faru kenan.
Ba komai. To wannan duk yana da nasaba da ni laifina. Saboda ni ne tun farko ban tsara adalci a cikin gidana ba. Amma yanzu lokaci yayi da ya kamata da taimakon ku mu haɗu gaba ɗaya don adalcin ya zauna. Allah ya rufa mana asiri.
Algata malam, wato na san yau za a yi mamaki saboda an gama da iyali mun zo makaranta. To abin da yake akwai dai shine ita dai ita ce uwar gida, ita ce Aisha, ita kuma amarya Maimuna tana gida. To abin da yake akwai shine duk su biyu lokaci ɗaya Allah ya albarkace su da haihuwa. To amma ita na uwar gida daga baya sai ya koma, amma ita amarya alhamdulillah yana nan. To wannan sai ya ɗan sa wa ita uwar gida wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarta, wanda har ya haifar mata da kishi mai zafi. Zaman lafiyar nasu da ita da amaryar sai ya ɗan zama ya yi rauni haka. To wannan kenan. To ba ma zafin kishin ba, a ƙarshe wato sai ta kan bi waɗansu kamar su dillaliya, wata mace da sauransu, waya mata hanyar gidan jan bokaye don a samu maganin haihuwa kaza kaza da sauransu. To kaga wannan zai iya zama haɗari gare ni, gare ta, ga addinin mu gaba ɗaya. Na yi mata nasiha ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma gaskiya har yanzu ban samu yadda nake so ba. To ban cika son in je wajen mahaifana ko mahaifanta ba, saboda faɗar ƙara ya ka iya zama kuma ya samar da wani Wato rashin jituwa ko rashin zaman lafiya. Shi yasa da nace bari in zo wajen malam domin a yi mana nasiha ni da ita gaba ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha, kin kyautata kuma kin munana a lokaci ɗaya. A inda kika kyautata shine wajen kishi, domin wajibi ne mace ta kishi mijinta, kazalika wajibi ne namiji ya kishi matarsa. To amma in zaki kishin dame ba za ki duba irin kishin da aka yi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ainihin sunan naki inda kika samo asalin shi, ita mai wannan sunan, kamar yadda tarihi ya nuna, watan duk a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wadda ke nuna tsananin kishi kamar ta. To amma duk lokacin da ta yi kishin ya wuce ka'ida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi mata nasiha to sai ta karɓa. Wata rana ta zo ta same shi ta ce, ya Rasulullah, kulli yawmin Khadija, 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 ka annama laysa fil ardi illa Khadija. Ta ce, ya Rasulullah, duk lokacin da aka tashi magana, in ka tashi ba da misali na ƙwarai sai ka kawo Khadija, kamar ma dai a ce Allah bai taɓa halittar wata mace a bayan ƙasa ba in ba Khadija ba. Duk da yake ba su zauna tare ba, ita fa lokacin da take wannan magana Khadija tana cikin kabarinta, amma kin ga tana kishi da ita. Saboda haka ina ganin wannan shi yafi dacewa da ke.
Allah ya saka da alheri. Aisha, kin ji wannan? Kin gamsu? To malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya kan malam kuma. Za mu karasa. Za mu karasa. Madalla, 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 madalla. Alhamdulillah.
Lafiya malam, na ganka wani wujiga wujiga da kai.
Na tsokanar kaina bala'i.
A ina?
Ba na gaya ma baban Bilkisu na nema na ba? Kawai ina zuwa sai Bilkisu ta nuna gaba ɗaya ba ta son Kamal sai ni. Yanzu a taƙaice an ajiye duk yadda zan nuna sati ɗaya zan aure ta.
Dama can baka son Balkin kenan. Ko? To wani kankan ba da ka ɗifiri ka zo wuri na jiki na rawa, ka zo wuri na baka shawara kan za ka ƙwace ma saurayinta ita daga hannun shi. Dama can baka son ta. Ka neman ka yaudare ta ne kawai.
Haba, haba, dubin yaro ƙarami kamana a ce na aure mata biyu na rasa su.
Gida mana.
Yanzu ni ma tunani na gaba ɗaya ban san yadda zan tunkari Asma'u in gaya mata ba.
Dama can baka gaya ma Asma'u ba kenan.
Ina na gaya mata? Tashi biki ne da sati ɗaya.
Sati ɗaya?
Eh.
To, za mu yi ƙoƙari mu ga mun gaya mata. Insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aisha.
Daman na zo in ganka ne da na roƙe ka gafara abubuwan da na ma baya da ka yafe min.
Allah mana gafara ga baki ɗaya. Amma alaikum salam. Yawwa. To zauna nan. To,
Sani. Na wuni.
Na gajiya.
A faɗuwa ce ta zo daidai zama. Wato ‘yar uwarki ita ce ta nemi gafara. To amma na ganin tunda Ubangiji ya shirye zuciyarki, kin nemi gafara ta, to akwai buƙatar ki nemi gafarar ƙanwarki.
Maimuna, dan Allah dan Annabi, abubuwan da na miki baya ina son ki yafe min.
Ba komai yaya, na yafe miki duniya da lahira.
Na gode.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni gaba na faɗi yake wallahi. Na rasa yadda za a bullo mata wannan abu.
Kaga, Ahmad, ka kwantar da hankalinka. Ka gane? A insha Allah ba wai wata magana ba ne. Bari dai ta fito, ka gane? In ta zo ba wani abu ba ne. Hankalinta za mu karanta. Ka gane?
Salamu alaikum. Ha, manya-manya ku ne a garin nan.
Wallahi. Lallai ne kam.
A kike a cikin titi.
Ni nake a ciki.
Ina ba yara abinci ne ko?
A ta ba yara abinci gaskiya.
To kafin dai a yi nisa wata magana, ina yin Na gajiya.
Na lafiya lau. Lafiya gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya ko da yake wannan dai bai da iyali. Ya iyali?
Kya ni ta zuru ne kenan.
To menene na?
Ai shi ma zai yi da insha Allah.
Ni ma na kusa.
Amarya uwar gida. Kaga su mata ba sa son a ce musu uwar gida sam saboda kishi.
Yanzu ce miki uwar gida sai su zaki kishi kenan.
Kishin na mene?
Ba gidi ba.
Na dole dai na riga na san da cewa namiji mijin mata huɗu ne. Kishin me zan yi?
Yanzu nan ko yanzu aka ce miki Ahmad ya aure, ba ki ce wani abu irin kina ga ba ki abin ba zai dame ki ba. Eh, ba ki ci komai a jikinki ba.
A'a, ba zan ji ba.
Idan kin ci haka ne ko? Dama Ahmed an ya yi aure, an ba shi wata tsarkaɗaɗɗiyar budurwa kuma an ɗaura auren, saboda haka mun ma taho da ita. Ne muka ci ɗan tsaya daga ƙofar ɗaki, saboda haka za mu je mu shigo da abin.
Shi ne kuka bata a waje ma ba ku shigo da ita ba tuntuni?
Au, shigo da ita?
Eh, to bari ni je shigo da ita ko?
A je ki buɗe wani ɗaki, mu ma shigo da ita.
A ɗakin a buɗe yake.
Yake Asma'u. A Asma'u.
Na'am.
Maganin wasa duk a batta. Gane? Wannan magana da muka gaya maki dangane da Ahmad, alal haƙiƙa haka take. Ahmad wata yarinya ta makale mashi kuma iyayenta sun matsa mashi lalle ilalla dole ya fito. Kina ji wani magana da kyau? A yake ai kina da yake ta fari, ai mace ce. Ko ba ka ba ne? Kaddara sai aka ce ta nuna ga wanda take so. Ko ba ka ba ne? Sai ku a matsayin ku na iyaye kuka kira wannan yaro kuka nuna masa cewa ya fito ai wannan aure da shi. Sai ya ki. Me za ki ɗauka?
Zan ce gaskiya yaudarar mun ya ce.
To wannan al'amari shi ya faru da Ahmad ba wani abu ba.
Wai tsaya dan tambaye ku. Wannan maganar da wasa kuke ko da gaske ne?
Kin ga Asma'u. Kin sani ai idan abu da gaske nake ai ke ba kin sani da nake ai. So haka wannan magana ba wani maganan wasa a cikin ta, hakan maganar take. Kin gane?
To amma shi bai gaya min ba ai.
Ke ma kin san ni dai ban ci amana ki ba. Ko ba haka ba? Wannan abu ne Allah ya riga ya kawo shi. Saboda haka in Allah ya yarda babu zancen bambanci tsakanina da ke, ke da ita.
Abin da zan roka a wurinka shine adalci tsakanin ni da ita. Sai dai kai mana adalci, kai kuma yanzu da ka zama ango Allah ya ba da zaman lafiya.
Ni wannan magana ma da muka ko hatta irin ɗan tunanin da kika ɗan tufe sabon lokaci ni wallahi sai ji wannan gaba ɗaya ta ma ko irin wannan abu ne. Wallahi ta kuma da
A gaida gida. Kai je kai ƙoƙari kai. Zan yi ni ma. Bari shi
Ta zama da.
Yana Aisha ne.
Wallahi Aisha wa jikin yayi zafi. Tun safe take ta amai. Yanzu haka ma tana ban ɗaki.
Aisha? To kuma banda abinki Maimuna, ba kuma sai ki je ki duba ki ga ko tana buƙatar wani taimako ba?
Fara'i.
Yau. Ba shi yasa kullum ake so a riƙa haɗa ko bibi ba? Aisha. Sannu. Jikin na yau nauyi haka?
Za ki zauna a nan.
Sannu ko?
Yawa.
Kin ga wannan karan kuma sai fama take da laulayi ba kamar wancan ba.
Sannu.
Yawa.
To ina ganin kamata yi a zo a kai ta asibiti ko? Don ba a zauna a gida haka ba.
Gaskiya.
Ah, ina ganin bari in je wa Dr. Aliyu waya. Yes, then in yana ofis sai in samu na abin nan ɗinsa.
Ya kamata.
Lallai na ci amanan Kamal. To yanzu gashi yana can London abin shi. Kuma wai ƙanwata yake aure. Lallai ba abin da ya fi cika alƙawari daɗi.
Ke, wai me kike tunani haka?
Ba komai.
Na Asma'u ta gaya min san ba kya son cin abinci, me yasa?
Gaskiya na fi son dafa da kaina.
Ai, ba ki fara girki ba tukunna. Taso, taso da Allah mu je mu ci abinci, kin ji taso. Taso ki zo mu je mu ci abinci.
Dama abin da ya kawo ni.
Na.
Na zo ne game da mika maka sakamakon scanning da muka yi na ita Aisha. So a sakamakon scanning dai mun gano tana da juna biyu, sannan kuma 'yan biyu ne, mace da namiji. So congratulations. Wannan shine kwafi na scanning.
Ah.
So congratulations.
Thank you very much. A'a.
So ni zan koma, dama abin da kawo ni.
Na koma?
Eh.
Doctor, na gode.
To ba komai.
Thank you very much.
Ba komai.
Sai kuma na bullo.
To madalla.
Yes.
Allah ya Eh, a mota.
Mota ka zo aiko? Okay. To madalla.
Madalla.
Aisha. Kun ga abin da nake gaya miki ko? Kullum abin da nake gaya miki cewa dukkan abin da mutum ya bari shi, to rashin samu shi. Yanzu ga irin abin da kawai yanzu ya rage miki, ci gaba da addu'a Allah ya tsare ki lafiya. Kamata ya ma yanzu. To amma shikenan. Bari ni ma in karasa. In shiga ciki kawai. Sai a sa yara su ɗebe kujerun nan ko?
Bartina ba na so in ƙara ji. Komai gida ya kwakwaɓe mu ba mu ji. Matsa ki ji, a yau aji, a yau ajinmu da ke duka mun ƙara ƙaunar juna. Taraddadi ya ƙare da ni da ke. Dan Allah mai gida laifi ya fi mana, da ni da yayata yau mun rusuna. Amsa mana, ka ce mana, ka ce mana ka yafe mu dole za mu yi murna. Kuruciya ce ta zuga mu har makai, har gashi kunya ta sani kau da kai, da ni da kai, da ita da kai, da ita da kai sai mun kama hannuwa don murna.
Ya huce tashin tashi na kuke, tunda yi da kun gane yadda abin yake, da ni da ke, ke ma da ni da ke, da ni da ke mun zama ɗaya mu ringa ƙaunar juna.
A tattare CDD a kai wa mai saɗaɗa.
A tattare CDD aka yi wa mai saɗaɗa.
A tattare CDD a kai wa mai saɗaɗa.
A tattare CDD aka yi wa mai saɗaɗa.